Salamu alaikum. Hassana, Aisha.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Muke dai Aisha.
Hassana, wayo Allah, kin sha rana, zauna. Za ni ɗauko kujera. Hassana. Da zuwa.
Aisha, sannu ke dai. Aisha, ya su mama?
Lafiya ƙalau, yanzu yanzu nan ta fita.
Kula so ko in ga kamar mota Sai fa mun washe baki kike kafa in ga miki labarin da ya kani ke hankalin ke tashi.
Dan Allah. Da hakin sa wallahi na ji wani iri.
Oh, ke dai Aisha. Kin san sauyi sauyi lamarin duniya.
Gaskiya ne.
Malik ne ya zo ya gaya min wai idan na tashi tarewa a gidan shi wai ba a garin nan za mu zauna ba. Wai kin ji Kaduna za mu tafi.
Kame.
Kaduna.
Kaduna.
Ba ki ga yadda hankali na ya tashi ba.
Amma gaskiya saboda Allah Hassana, ban ji daɗi ba. Mun taso tare, gashi kowa ni ban da abokin shawara sai ke, sannan kuma a ce wani za a ɗauke ki a kai Kaduna. Ni dai ba dan aure aure ba ne, amma gaskiya saboda Allah dan dai kawai an ce aure ya fi komai.
Wallahi abin da yake ci min rai kenan.
Dan ni wallahi da sai in ce ba za ki Kaduna nan ba, to aure ya fi komai, ya zan yi?
Haka yake.
Ba komai, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Haba dan Allah dan Annabi. Haba Hassana, dan Allah ni ma yanzu sai ki sani kukan, ba na son haka, dan Allah dan Annabi. Ni ce ma fa zan yi kuka.
Aisha, kai ga gurin da baka san kowa.
To dan Allah ni ke da zama ki tafi ki bani, ai ni zan yi kuka ba ke ba, dan Allah dan Annabi ki daina kuka kin ji. Ni ma sai ki sani kukan ki shiru kin ji.
A to ki dai ai kawo min sirikin mu gaisa.
Allah ya da zan kawo miki.
To shi.
Sai dai dan Allah mama kar ki manta, idan su Malik da Hassana sun bugo waya dan Allah ki gaya musu.
A haba, wani abin arziki ya zan ki gaya musu. Zan gaya musu Allah ya Ki gaida gida.
Na tafi. To shikenan.
Ki gaida Sadiyan ko? Sannu.
Salamu alaikum, ina ta gafara dai gafara dai mutane.
Hassana! Ina zuwa, la ila. Matso da kujerar, matso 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 da kujerar.
Amma Aisha baki da kirki. Wallahi baki da kirki.
La ilaha illallah.
Biyar.
To ya, kin ga yadda kika wani fresh, kika wani kyau kamar ba ke ba?
Ke baki da kirki ba. Wai ke da ni da ke waye kuma wani rashin kirki ne.
To ai shine sai abinci ko aji.
Yo sai an ma yi bincike?
To ai
Wai ke ma ke da sanin amma tun da ke aure ki wai da ya sun kuje ki ba wani sauran labari.
ni gani ne ma kin yi wani wannan ko an dan samu ne.
A'a ba sai wanda ma ya san darajarsa Allah ke.
Dan Allah.
To sai ne.
Hakin man dariya.
Au dama haka ake idan an yi aure sai a manta zumunci?
Ba Hassan, ke baki gane ba ne wallahi, ki ji in gaya miki gida ma in nace zani Sani sai ya ce ki bari in na dawo daga ofis in kai ki menene menene, ya hana ni fita ko ina. Baki ga ma rashin aikin yi ne ba, kika zo kika tarar da ni a nan ina karatu ban da aikin yi, na zauna kuma ya gudu ofis ya bani sai ni kaɗai.
Wallahi dole nake ni ai da yake san wani zubin mata da muke zuwa ofis ɗin.
Bari in tashin ebo miki in ɗauko miki lemu.
Ke mu shiga ciki ni ma akwai bayani.
Allah, to mu je.
Akwai labari.
To ba za ka ci abincin ba ne?
To cikin supermarket ɗin ne wallahi. Alhamdulillah.
Allah Allah.
Ranka daɗe.
Ayayyo! Malik, Malik!
Sana.
Hey! Welcome, welcome.
Tun da zuwa.
Malik!
Aisha manya kuna nan kuna hutawa.
Hi. Nice to see you. Hassana, Hassana.
Ya Kaduna.
Kaduna tana can.
Malik.
Ranka daɗe.
Ya gari.
Lafiya kalau wallahi.
Kaga Malik har yayi wani kyau?
Sani ya kwana?
Lafiya lau Hassana, ya gida?
Lafiya madalla.
Ai kin san amma a ce wai ba a raba hanta da jini.
Ah, Malik kenan.
Ke dai bari.
Sani na kwana?
Lafiya kalau wallahi, a gida.
Ina gajiya. Ba Allah kuna nan kuna jin daɗi.
Wallahi sai kin san.
Mu muna can a rada mun ce sai mun zo mun gaishe ku.
Ya mutu ne tambaye mu ita ya na ga tana wani haske haske ne ban gane ba.
Ai shi ne. Ai shi ne ni ma wallahi haka na gani, ya ne?
Ba komai kawai iya kiwo na tambayi kiki ji.
A abi.
Allah kai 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 a arnan.
A wallahi iya kiwo ne kawai.
Wallahi tallahi mun kun zama iyaye baban.
Ga wannan miliyan 1 da Allah sai kai manage.
Wayyo daɗi, la ilaha illallah, mun gode Malik.
Kau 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 kau. A'a Malik, gaskiya ba za a yi haka ba.
Haba Sani, me yasa kake so ka ringa raba ɗaya biyu ne?
Allah ka damu, ka gani?
An gode, Allah ya saka da alheri.
Da Allah duk wani problem da ka shiga, da Allah ka waya. Dan Allah da Allah ka gaya min, ka ji? Kar ka damu, ka ji? Mu je ku zo ku
Ke kin san saƙon ki
Mun gode
raka mu tunda ba na
ma bana jin daɗi.
dan Allah dan alheri.
gode. Zo mu je.
Allah ya
Mun gode
Za a aiko miki da
saka da alheri.
dan Allah.
saƙo kafin tafi insha Allah. Wani ɗan yaron nan.
To, ni za mu shiga. Kin ji?
Gida kuka je?
Ba tare za mu tafi ba. To, bam! Za ka bi ni kasuwa? Ba za ka bi ni ba? To, tafi wajen uwarki. Maza! Kana ji ko? Kullum ce ka biyo ni kasuwa ka ce ba za ka bi ni.
Ko nake so a ajiye kayan zafi?
Dama abin da nake so in gaya miki, kin gane? Kin ga harkokin nan ya min yawa. Ina so in tafi in je in ɗauko wannan yaron ɗan ƙanin Farida. Ko ba haka ba?
Bello?
Yawwa, idan ya zo kin ga zai dinga taya ni kuma aikin sun min yawa. Ko mu ce gani?
Ya ne, ai gara ka ɗauko shi.
Insha Allah.
Sai ku taimaka wa juna.
Wallahi. Ai yayi ko?
Ya yi ƙwarai da gaske.
Wallahi. Kin ga nan da kwana 5 insha Allah mu koma sabon gidan da.
Dan Allah yaushe za ka gama ginin ka ne?
Kar ki damu insha Allah. Yau dai za a kai kayayyaki gaba ɗaya. In ya so nan da kwana 5 sai mu koma can.
Sati ɗaya ma dai a kai shi da sati.
Aboki na ya riga tare a kan gidan nasu. Kin ga ni ma gwanda in tare.
Alhajin Allah.
Bara na wuce. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
To wa na so.
Ko za ka bi?
Baba, dama abin da nake so in shawarce ka kai. Ina so in ɗauko Bello ne in kawo shi dan samu shi ma ya ɗan samu abin da zai. Saboda kaga aikin ya min yawa ni kaɗai. Shi yasa na ce bari in zo nemi shawara a gurin ka.
Wani Bello, wannan Bello namu?
Eh.
Malik, baƙi aka yi don ka ce za ka ɗauko Bello ba. Bello ai ɗan uwanka ne. To amma abin maganar ita ce a nan. Uwarsa ita ce abin shakka. Ka san halinta.
Na.
So da yawa za ka shirya abin alheri za ka yi wa naka. To amma wani juyin sai a maka shi wani irin kallo daban. Ka san halinta da kyau. Amma Bello ɗauko Bello ka
Wallahi saboda ka san baba ni kaɗai ne. Ka gani in ka ɗauko wasu 'ya'yan wasu ne.
ya isa dai shi kenan ɗauke shi. Ku je. Eh.
Na shi
To, Bello, ina gaya maka. Kaga garin nan zaka bari. Magana tafiyan nan taka da kai da Malik. Gaskiya tsoronta nake. Wallahi ba a san raina na yadda ba. Yaron da da kafin mahaifinka ya mutu, mu muke taimaka musu. Amma yau juye da yi masifar kuɗi irin wannan. Izo ya ce zai tafi da kai ya ɗora ka kan sana'a.
To mama, ɗan uwana ne fa, za a ci zai cuce ni.
Dan uwanka to wannan kuɗi dare ɗaya. Allah kada ya san fita inda ya ta halar haramce ta halarci Allah kada ya sani. To ni dai shawara da zan baka in kun tafi daidai da abinci idan zai baka. Ko me in zai kai ko gora ne zai baka, ka tabbatar ya gutsira kafin ka karɓa ka ci.
Kuma ginin nan ma fa mama kin ga shi ke mun shi fa. Ya za kuma a ce wai ba zai cutar da ni.
Dan haka ka tabbatar da kanka.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. A'a, Malik Malik, ka iso?
Yawa. Wallahi na so ina ta sauri ne yanzu in same ku da sauri sauri saboda na ga lokaci ya ƙure na sani.
Eh, tun da suka ga kai yake jira da.
Ki haƙuri.
Ba komai.
20,000 nan ya ishe ki.
Iya isa ba 20,000 wasa ce ƙara.
To kuma gobe akwai wanda zai zo ya haɗa wayan nan.
Tarho?
Eh.
A'a, duk dai.
Dan ku ya so idan ku zo sai ku dinga magana da shi.
To dinga magana da kai ta can.
Eh.
Kai, amma mun gode wallahi.
Wannan kuɗin da ya isa na baki ko?
Iyayi ba komai wallahi yayi an gode.
Ba ya
Allah ƙara arziki. Da lafiya, Allah kiyaye hanya.
Salamu alaikum. Ah, alaikum.
A'a, lallai su Bello manya. Barka da zuwa.
Yayi.
Ina yini?
Na gaji.
Na gajiya.
Tashi gaba ɗaya ki je ki kai shi je ya kikin tsaye wanka, ki nuna mashi ɗakin sa.
To mu je manyan baƙi.
Idan ka gama kikitsawa ka fito, za mu fita tare da ni da kai. Babu wanda ya zo ni mana?
Babu, sai dai waya da aka ta bugowa.
Ji mana. Zo za mu fita yawo? Eh? Za mu fita yawo? Kai kullum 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 idan na ce ma za mu fita sai ka ce ba za ka fita ko ina ba. An taɓa haka? Wato abin da nake so gaya ma, ka san farashin waccan motar da waccan motar da waccan motar duk ɗaya ne, ka gane? Daban yake. Farashin wannan motar da wannan motar da wannan motar da waccan farashin su ma daban yake, ka gane? Ka san mu muna sai da mota akan garanti da farashi daidai, kuma muna ba mutum garantin motocin mu ko tana, ka gane ko? To zan nuna ma takardun da abubuwan da za a yi, saboda ka san mu sai da motocin mu ɗin daban yake da wasu sai da inda ake sai da motoci, ka gane? Wannan mota ya fi dacewa ba a ta yi motar nan ko?
Ya kamata ko ba haka na ba?
Ita ya kamata a bata, don ina ganin ka san sha'anin wannan ƙananan motocin zai fi dacewa da ita ko?
Eh, kai.
Kai kuma wacce sai ka je ka yi ɗauko da kana kai yara makaranta. Kuma ya ji wani abu da ake dacewa ko ɗan cefane ko wani abu.
Sai kawo mu.
Ba wani ɗan cefane ko wani abu aka kai mu bayani. In dawo abubuwan da za a yi ka ji.
Dawo lafiya.
Yeah? Wannan gayan daga zuwansa na ga alama yana nema ƙwace min kwastomomi na. Amma ni na san abin da zan mas. This time around, mutanen da zan kawo mas ba zai taɓa expecting ɗinsu ba, ba ma 'yan Najeriya zan tura min ba. Akwai wani aboki na South Africa, phone him, ya turo min voice ɗinsa. Wallahi sai ya san ni ba ni da mutunci. Abdulmalik ni zai wa haka?
No, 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 no. Don't waste my time, my friend. Ba ka gaya mun ba. But you better tell me the truth. So I have some story about my money. No, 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 no. I just need my money back. Don't waste my time, my friend. This is my money. It's not yours. Wait. What do you mean? What do you mean about my money? Bullshit. All right. All right, I'll see you later. Son of a bitch. Where's Tony?
It's inside water.
Tony. Tony, my mom.
Yeah, mama.
Yeah. Very nice. Come outside, I want to talk to somebody. Yeah. Bring him out. Get him out. Tony. Yeah. You know, Jumbo.
Yeah, Mr.
Kun san dalilin da yasa I just invite you to Nigeria?
No, sir.
Just tell me no, you don't know.
Yeah.
The reason why I invite you to Nigeria,